Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa, ko in ce saduwa a karo na farko a cikin wannan shiri na Mu Shaƙata. Mun yanke shawarar fitowa a cikin wannan episode domin ba da amsa ga masu kallo, musamman dubun dubata jama'a wanda suke tambaya ta a comment section cewa to ni waye zai tambaye ni, a ina nake, me yasa bana fitowa, da shauransu da shauransu. To idan dai ba ku manta ba, musamman ga wanda suka daɗe suna ganin shirye-shiryenmu, sun san cewa shirin Mu Shaƙata na Mandawari Enterprises ya jima ana yinsa. Hasali ma ina jin ya kai shekara 25 ana yi. Mun fara ɗaukan sa a ainihin hotel da ake kira Three Star Hotel a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Mu Shaƙata wanda shiri ne wanda muka faro da wasu mutum biyar zuwa shida. Mun fara hira da ainihin Tahir Muhammad Fage da Shehu Hassan Kano da Halima Adam Yahaya da Halisa Muhammad, wadda kuma Saima Muhammad ita ta fara gabatar da wannan shiri tare da gudunmawa da nake bata. Mun yi abubuwa daban-daban, an yi waƙoƙi daban-daban, an yi hira da jarumai daban-daban. To bayan shirin ya yi nisa kuma zamani ya riske shi, an daina amfani da cassette tape wanda ake mai zare da yake juyawa, aka koma wani salo daban. Saboda haka mu ma sai muka juya, muka fara ɗaukan wannan shirye-shirye. Daga nan muka koma muna amfani da kyamara da ake kira high eight, muka fara amfani da shi. Tafiya te tafiya, sai kuma aka dawo ana amfani da wani cassette da ake kira mini DV. Daga baya al'amura suka canja, aka koma digital. Wannan wato nau'i na gabatar ko kuma ɗaukan wato fina-finai a tsari na ko salon digital shine kawo wani sauyi ga baki ɗaya. Kuma da Allah ya kawo tashar YouTube na zamani, sai muka buɗe channel wanda muka sa masa Mandawari Enterprises, muka fara gabatarwa. To wannan takaitaccen bayani kenan, zan ci gaba a kashi na biyu insha Allah. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu zama lafiya.
Fina-finan Kannywood.